Dukkaninmu nan ba wanda zai ce yana jin daɗin irin rayuwar da ake ciki. A yanzu mun faɗi, saboda matsalar tsaro mun kasa zuwa Funtua mai wasa. Saboda matsalar tsaro, wani mutanen da aka sani 'yan kasuwa muhimmai, manoma, yanzu sun zama abin da za su ci ma ya masu wahala. Saboda matsala ta rayuwa ta kai ga a duniya an yadda kusan kashi 1 bisa 3 a ƙididdiga na mutane suna kwana ba su ci abinci ba a ƙasar nan. Kullum suna nan muna ganin su, kullum suna gidajenmu, suna ofisoshin, suna da gasu nan kan titi kullum, mace da yara biyu, uku, huɗu tana yawo babu abinci, mijin ya gudu ya barta. Kowace ka tambaya ina mijin, ce ya mutu, amma mutuwar tsaye ba wai mutuwar wai Allah da Annabi ba. Saboda babu abu da shi bai iya zuwa nema, yana jin nauyin abu, so an fi tausaya mata sai ba matan su taho. To shi in muka ce abin nan kuma abin nan ya taho, ya taho, yau ne gobe ne jibi ne gata ne. To idan muka ce a ta tafiya haka, ku da kuke da doguwar tafiya, wani irin yanayi kuke zaton za ku ci gaba da samun kanku? Ba ma magana 'ya'yanku da jikokinku ake ba, wanda kuna da haƙƙi, kuna da wajibcin ba su ilimi, ba su abinci, ba su muhalli da tarbiyya. Daga inda ka kasa ciyar da yaro, ka kasa kai shi makaranta, ina kake da iko a kan shi bari haka ba shi tarbiyya? Kana ji kana gani zai fi ƙarfinka. Don saboda kai ma a tsawon kamar na mahaifi ka kasa yi mashi abin da yana gani ƙila ɗan maƙwabta a ne mashi, saboda su suna da wadata daidai gwargwado. Tafiyan nan da take gabanmu ba ta fa da daɗi. Shi yasa muke ce mutane sai wanda ya yarda, sai wanda ya shirya, sai wanda ya amince zai zo a yi ta. Don tafiya ce wacce ana iya tsangwama, ana iya fitina, ana iya dukkan abin da kai baka zato na a ce don me za a yi ta. Kuma shi yasa muka ce an bata ga wanda yake iyawa, wanda yake so, wanda ya yarda.
Wanda zai riƙe amana kuma ba maci amana ba.
Saboda haka ku gane cewa harka ta rayuwa haƙƙi ne na kowa da kowa muna. Kuma siyasan nan ta zauna daram a Najeriya, ko muna so ko ba mu so. Mu wannan ɓangaren na Najeriya, ƙila abin da za mu so in son samu mu ne a rayuwa bisa ga shari'ar musulunci. To amma Allah ya kawo mu yanayi ƙasa da musulmi da ba musulmi ba, dukkaninmu mun zama 'yan ƙasa ɗaya, kuma dole muke yin doka iri ɗaya. To tun da ya zama larura gare mu, to ashe dole ne mu yadda mu shiga cikin wannan larurai, mu ma mu yi abin da za mu ƙwato mu kanmu abin da yake na al'umma.